Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsohuwar jarumar Kannywood Wasila Ismail ta rasu. A yau Lahadi, masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta sake samun wani babban gagarumin rashi na ɗaya daga cikin tsofaffin jarumai a masana'antar, wadda ta shahara, ta yi shura, ta kuma yi farin jini a zamaninta, wato Wasila Ismail. Shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano kuma jarumi a cikin masana'antar ta Kannywood, wato Abba Almustapha, ya wallafa wannan labari mara daɗi akan shafukansa na sadarwa. Kuma kai tsaye mun ɗauko wallafar Abba Almustapha daga shafinsa na TikTok, inda ya ce, Allah ya yi wa Wasila Ismail, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, rasuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Wasila Ismail, tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, rasuwa bayan fama da gajeriyar rashin lafiya. Muna addu'ar Allah ya ji ƙanta, ya gafarta mata kurakuranta, ya sa aljanna maɗaukakiya ce makomarta. Idan tamu ta zo kuma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Shi ma dai jarumi kuma shugaban hukumar fim na Najeriya baki ɗaya, wato Ali Nuhu, ya wallafa wannan abin alhini akan shafukansa na sadarwa. Ga kuma abin da Ali Nuhun ya rubuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanki da rahama. Allah ya sa mutuwa hutu ne a gare ki. Amin. Tabbas dole ne Ali Nuhu ya ji wannan mutuwa, dole ne ta jijjiga shi. Saboda fim ɗin ma da aka fi sanin Wasila da shi, wanda ta yi suna a dalilinsa, tare da Ali Nuhu suka fito a cikin fim ɗin, wato fim ɗin Wasila, wato fim ɗin nan da ake yin waƙar Jamilu Jamilu na iye, Jamilu ka yafe min iye, ka yafe ni dan Allah iye, laifin da da iye.
Jarumar fim ɗin Wasila ta rasu. Jarumar fina-finan Hausa na Kano Wasila Ismail ta rasu, kamar yadda makusantanta suka tabbatar. Makusantan marigayiya sun ce ta rasu ne a jihar Kaduna da safiyar yau Lahadi bayan fama da rashin lafiya. Ta rasu tana da kimanin shekaru 46, inda ta bar 'ya'ya huɗu, mata uku da namiji guda ɗaya. Marigayiyar na daga cikin tsofaffin jarumai a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood, da ta samu karɓuwa sosai bayan da ta fito a wani fim mai suna Wasila da ya shahara shekaru sama da 10 da suka wuce. Kuma ta fara fitowa a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood a shekarar 1998. Jarumar ta yi aiki da gidan rediyon Liberty a Kaduna. Duniyar Kano muna addu'ar Allah ya ji kanta, ya mata rahama, ya gafarta mata.
Wasila dai, kamar yadda aka sani, kafin rasuwarta ta auri jarumi a Kannywood, wato Al'amin Ciroma. Shi ne mijin da ta fara aura a duniya, wanda har ana lissafa aurensu a matsayin auren jaruman Kannywood da ya yi ƙarko, inda ake saka auren Al'amin Ciroma da Wasila Ismail, da kuma auren Sani Danja da Mansura Isa, sannan da auren Hassan Giggs da Muhibbat Abdulsalam. Dukkansu 'yan Kannywood ne da suka yi aure, kuma aurensu ya yi ƙarko, ya yi dogon zango. Sai dai daga bisani, kamar yadda aka sani, auren Sani Danja da Mansura Isa ya riga ya mutu. Haka shi ma auren Wasila, wato marigayiya Wasila da Al'amin Ciroma, shi ma ya riga ya mutu. Amma auren Hassan Giggs da Muhibbat Abdulsalam har yanzu yana nan daren dam. Allah sarki, duniya kenan. Lokacin da Wasila take tashanta a masana'antar Kannywood, Kannywood tana ji da ita sosai, tamkar lokacinta ba zai gushe ba. To amma babu wani abu wanda ya isa ya zama dawwamamme in ba sarautar Allah ba. Wasila ta ci yayinta, ta ci lokacinta, ta gama a Kannywood, wanda yanzu ma wasu ƙananan yaran ba lallai sun santa a matsayin jaruma a Kannywood ba. Mai ɗungurungun ma yanzu ba mata duniyar gaba ɗaya. Allahu Akbar. Yanzu bari mu ji wata magana da marigayiya Wasila ta yi a lokacin rayuwarta.
Amin Ciroma shine mijina da na aura, ina da yara da shi, shine mijina na farko kuma miji tilo ɗaya da na taɓa aure a rayuwana, saboda bayan auren shi ban yi wani aure ba. Kuma ni ban hangi kowa wani namiji ba a lokacin nan. Kamar yadda na gaya maka, aure na ya zo ne kawai kawai hakan nan ya zo kuma aka yi shi. Yanzu Wasila 'yar jarida ce, ina aiki a gidan TV da rediyo.
Ina aiki a gefen rediyo, ina aiki har ila yau a gefen TV. Kamar yadda na ce, ina entertainment section. Akwai hirarraki da nake da jarumai da masu abubuwa da suka kware a fannoni daban-daban da dama a harkar TV kenan.
Jamilu, Jamilu na, Jamilu, ka yafe min iye. Na san dai ban kyauta ba, ban aiki mai kyau ba, ni ban yi tunani ba, na bi masu yin zamba.
Fim ɗin Wasila ya kawo min tasirai, ɗaukaka da abubuwa da dama. Ko da nake gidan auren, ba wai na rabu da 'yan fim bane ko harkar fim gaba ɗaya, tunda muna da ƙungiyoyi da sauransu, muna nan duka a cikin harkar dai. Amma kusan zan ce yanzu dai da bani da aure, kuma da yake ina aikin da ya shafi entertainment section haka, so kusan ko da yaushe ma ina tare da 'yan fim. Akwai fina-finai gaskiya da dama wanda na yi da suka yi tasiri, saboda kamar zan iya ce fim da na fara zuwa ne a Kano, Fallasa na Hamisu Iyantama na Iyantama Multimedia. Fim ne wanda kusan labarinsu yana da kusan alaƙa iri ɗaya da Wasila, amma da bambanci, da wani bambancin dai kaɗan ne. Sai kuma akwai fina-finai, akwai dai wani fim har ila yau kuma duk dai na Kano ne, wani Uzuri na Ibrahima Production. Suna nan dai da dama, suna da dama gaskiya. Ai wallahi wasu na manta, akwai su Martaba, akwai su dai da yawa, wallahi na manta sunayen wasu. Amma eh, kamar yadda ka faɗa ka ce akwai wa'anda kamar ba a gane su sosai ba. Akwai su Alaƙa, wanda zan ce waƙarsa ta zo tana ɗan yawo haka a kamar a TikTok haka da social media da dai sauransu, wanda muka ta da marigayi Zulkifli Muhammad. Akwai su da dama. Akwai kuma fina-finan nan jihar Kaduna ma da zan ce mun yi, amma dai ɗaukakar dai yawanci dai ya zo daga cikin Wasilan ne, kusan sai ya ɗaga ya danne kusan kowanne, da kuma kaga sunana ne, ɗaukaka da abubuwa da dama, tunda ba a sanni ba gaskiya. Kuma ba zan manta ba, a opposite Kaduna Polytechnic muka je muka yi shooting wakan Iya Yare Ni Soyayya a kan waterboard, gidan sama ne sosai, wurin da muka je muka yi recording din Iya Yare Ni Soyayya. Lokacin da muka sauko za mu tafi, akwai Aisha Ibrahim, akwai Ali Nuhu, Aisha Ibrahim Salaha kenan, lokacin ta riga ta yi Salaha, ga kuma Sani Moda, an san su, da Hajara Usman wata fito mahaifiya ta fim, an san su. Ni ba a san ni ba. Kuma kaga Tudun Wada wani guri ne wanda ni kaina sai da na zo na daina shiga Tudun Wada, duk da a Tudun Wada ne makaranta secondary school ɗina, kuma ne Kaduna Polytechnic. A nan sai da na daina shiga Tudun Wada saboda ɗaukakan da na samu. Da lokacin da muka fito muna tafiya za mu je mu shiga motar mu, ga kuma shi daraktan fim ɗin, wato Ishak Sidi Ishak. Kaga su an san su a fim, ni ba a san a fim. Ban mantawa, muna tafiya yara na ta bin su, irin ana ta kiran sunayensu haka. Sai shi Yakubu Lere ya zo kusa da ni, sai ya ce mun, "Ki kwantar da hankalinki, kin ga yadda ake bin su, na yi miki alkawarin naki sai ya fi nasu." Idan manya za su shigo, irin manyan 'yan siyasa su shigo, za ka ga an rako su da escort da 'yan sanda, ana tuttura mutane a wuce, a bada wuri su wuce su je su samu kujeran gaba su zauna. Sai na ga da aka ce gani na zo, har na sa kafana na sauko daga cikin motan da aka kawo ni wani taro da aka gayyace ni, sai aka ce mun, "Wait, wait, wait, wait." Irin sai ni ma aka zo ana mun magana irin kamar wata mai mahimmanci haka, ka gane, "Wait, wait, wait," na wait. Sai aka zo daga baya sai aka ce in fito. Sai na fito. Da na fito, abin da ya ba mamaki, sai da aka canza mun mota, sai da aka ja ni zuwa gaban inda zan shiga, sannan aka sauko da ni. Sai gashi yadda aka bi 'yan siyasan nan da zuga, haka aka bi ni da zuga ana cire mutane. Abin ya ban mamaki matuƙa gaya a lokacin nan, saboda ni ƙaramar yarinya ce a lokacin da dawo gida ina ba yayi na labari da mama na, suna ta sai suna min irin kallon kamar ban ma san me nake faɗa, kamar irin abin bai faru da gaske ba. To sai da ya zo ya kai wani Munzali da su 'yan uwana ma ba sa so ma anguwa ya haɗa mu ni da su, ba sa so. A gaskiya na ga abubuwa da yawa. Wata sa'in zan dawo gida ko zan zo kawai in ga kyauta, da yake lokacin kaga ba waya bai fito yayi yawa ɗin nan ba haka lokacin nan. Zan dawo kawai sai in zo in ga an ce ai an zo neman ki, an kawo miki abu, ai an zo an yi kaza, gashi nan. Kuma irin kai ta samun irin gayyata wurin da baka taɓa tunanin zaka je ba, wurin da baka taɓa tunanin zaka haɗu da mutanen ba, saboda I was a nobody. All of a sudden I became somebody. Kin je kin bi wani mummuna, kika bar mijinki da ya fi moɗa kyau. Me zaki da moɗa? Kina da Jamilu, me zaki da shi? To wannan shine zan ce kalubalen da na samu daga Wannan lokaci kuma, amma ba wani ƙalubale mai yawa ba ne. Rayuwa ce wadda kai mutane suna son su ganka, saboda gani suke kamar almara ne, kamar ba kai ba mutum ba ne da gaske, suna so su ganka. Kamar yadda na gaya maka ɗazu, na ce maka Tudun Wada ya zo ya zama wani guri da bana shiga a garin Kaduna da Rigasa haka, ba wai dan suna jifa na ku, a'a, su kawai burinsu suna so su ga. Na taɓa zuwa Angon Shanu, ban mantawa, tsautsayi ne ya kai ni an san ɗinki da sallah. To da nan da suka biyo ni nan, aka rufe gidan da nake, sai da aka yi sneaking ɗina ta waje aka fita da ni. Na sha da kaina, ni da karan kaina zan ce, "Dan Allah dan Annabi ku kira min 'yan sanda, 'yan sanda ne kaɗai za su iya fitar da ni a inda na makale." Sai in suka ce ya zami, sai in ce ku kai ni, still gurin is crowded, ba su da yanda za su yi, ko ba mota ko ba wani abu, sai ce ku kai ni police station.